Mata, matanmu, matan Arewa, ina kuke? Eh, uwar gida da amarya, ya kuke? Kowa lafiya dai? Bidiyon nan na yau wallahi taku ce, saboda ku na shigo yau. Zan baku wani labari, mutane na. Da akwai wata Hajiya dai, ba zan kira suna ba, I'm sure in ta ga bidiyon nan sai ta ce wai a da ni take, da ni Hajiya Hadiza, da ni kike. Me ya faru? Mai gidan nan zai shigo UK ya zo ya yi PhD program ɗinsa. Sai muke magana, sai ake gaya mu wai okay, how to go about it and everything, the advice, necessary advice on how to do, how to the necessary information. Dai muka ɗan tattauna, ta yi connecting ɗina, ta yi connecting da ni based on my me ake kiran shi, based on my content online muka yi magana. Sai daga baya sai ta ke gaya min wai an ba mai gida admission. Na ce ah, alhamdulillah, wai ita ma za ta shigo, wai makarantar da suka ba shi admission a nan Manchester. Na ce okay, that's good, alhamdulillah, at least the family is becoming large. Sai daga baya sai take gaya min wai magana dai muka yi magana, sai take gaya min wai ita za ta zauna ne. Na ce za ki zauna? Na ce eh, daman ba yau yake tafiya ba, ko ya je training, in ya dawo ita dai tana gida. Na ce ke kina gida, mai gida zai shigo, zai shiga ko Canada ko za shi America ko ya je ya yi karatu. Ke kina nan a Kano ko kina nan dai a Jigawa, kika zauna a cikin daula, kin bar mai gida kawai ya zo ya sha sanyi shi kaɗai. Na ce wai Hajiya, banda wai okay, zaki bar shi zai shigo for almost one year. Islamically dai it's not even allowed 3 months. But me ma nake so in gaya wa mutanen namu? Da akwai abubuwa da suke faruwa a nan wajen. Yawanci da akwai mutanen da wai na san su, sun shigo, ba su shigo da mai gidan ya shigo, bai shigo da matan ba. Wallahi nan da nan da kyar zai ya koma gida. Bai ma kawai sai dai a kira a yi magana a waya. Okay, hello, a tura miki kuɗi. Nawa za a tura miki? Za a tura miki kamar 200,000. That is like £100. Sai nake magana da ita, na ce wai Hajiya, you need to come. Ta ce ha. Na ce yes, you need to come. Ki zo ki zauna da mai gidan naki. Ta ce wai ita bata sani ba za a iya shigo da mata. Na ce a'a, ko scholarship zaki, ko scholarship ne, sirri ne, kar ku gaya wa mai gidan nan, kar ku gaya wa mai gidan naku. Duk wanda zai shigo, ko scholarship ne, zaka gani dai a wajen nan da akwai scholarship da they will sponsor your dependents. Kamar irin su Chevening scholarship ɗin nan, da me ake kira irin su Great Britain scholarship. Kun san ana ba wa mai gida ma, za a ba shi ma stipend in ya shigo da yaran nan. Yara guda biyu, da akwai kuɗin da za a bashi. In yara guda ɗaya ne, da akwai kuɗin da za a bashi. In yara guda uku ne, da akwai kuɗin da za a bayar. That is by the way. And then because of this, za a shigo karatu ne, you are allowed to come with your dependents. Ka shigo da iyalin nan. Ko training ne ko PhD ne, za su iya shigo su bi ka. Ke za ki iya bin mai gidan nan? In ya ce a'a, haka ki zauna, wallahi kar ki yarda. Kar ku yarda. Ku yi me? Ku je ku yi me? Ku duba shi, eh, ba za a iya shigo da mai uwar gida ba. Eh, ba za ki iya shigowa ki bi shi. At least ko ma baki yi aiki ba, at least kin fita dai kin shiga wani country. To dai zan gaya muku, dan Allah don't do this thing, don't relax. Na farko kenan. Na biyu kenan, shi yanzu in yana training ɗin nan, a ce wai ba scholarship yake ba, shi ɗin ne zai je ya yi aiki, shi zai dawo ya yi girki. Sai ki ga ke kina gaya min wai one year, 2 years, 3 years. Ha, Hajiya, ki sa nan wajen ko Aisha bata, ko shi bai kira su ba, za su kira shi. Ko a wajen aiki, temptation is real. Ko a wajen aiki ne, neighbor ne, a titi ne, especially wajen aiki ko a makarantar ma, za ka ga dai, ah, did you come, ana magana ne, did you come with your spouse? I came alone. My spouse are at home. Wallahi nan da nan sai dai ki ga dai an samu wata masna wa sulasa wa ruba a cikin UK ko a France, kuma ke Wahid kina nan a Kano ko kina nan a Kazaure. So bidiyon nan ta Naku ne, zan gaya muku. Saboda kwanciyar hankalinku, at least kuna nan tare, you hustle together. Ki zo da yaranki, ki kula da su, ki ba su tarbiyya duk yanda kike ba su nan a Nigeria. There is nothing special, but at least the family circle is still there. Saboda yawanci sai ki ga dai mutane da suka shigo nan wajen, wallahi in gaya ma ko kina da boyfriend ne, kuna nan kuna nan kuna ta maganar soyayya dai, he has not, bai zo gidan nan bai aure ki ba, eh, za ni Italy in je yi karatu ko za ni Germany. Hajiya, I will advise you, wallahi ki kama kafanki. Sai dai in kin ga dai yes, it's okay, but mostly in an tafi, temptations daban-daban, ga struggle na gida, ga mental stress daban-daban. But ke in kina gida, yanzu ya samu wani matsala a wajen aiki ko makaranta, is not stable, ba ya same ki a gida, za ku tattauna. Ba komai ba ne waya ba, ba komai ba ne ba a waya a waya. Before you know, your home is broken. Ko 2 months ko 3 months za shi is allowed to go with his spouse. Hajiya, is allowed to go with his spouse da yaran nan. Shi yasa ke ma you should do how you do, ki brushing up ɗin kanki. In baki je karatu ba, shi yasa karatu is very important. An shigo yanzu babu Turanci, babu komai. To ta ya za a yi? Sai a barki a wannan, a samu wanda ta riga ta yi karatu. An ce wai ah, ta iya karatu, ah, ta iya Turanci, ta iya me. Hajiya, ke ma you should brush yourself. Da akwai online courses daban-daban da ke ma za ki iya yi. Ki duba online. In za ku yi tafiya zuwa wani country, ki je ki duba online, yin research wani aiki za ki iya yi. If it's okay to work shi kaɗai, wai ke ki kula da yaran nan yadda kike kula da yaran nan, develop yourself. Ko IT skills ne, ke ma ki je ki yi, ko na Excel ne, ki je ki koya. Online ne, a gida za ki yi, ko Python ne, ki je ki yi. Kun gane? Da akwai different online wannan data entry jobs da za ki iya yi and you work from home. Kin kai yara makaranta, ke kina gida. Ana tunani ko zaman banza kike, ga laptop, da akwai wuta fa, da akwai wuta, da akwai internet. So all those things is even real. Essential stuff is here. Ba wai kawai dai ki shigo kina nan kin zaman banza a can wajen, ki ce wai kawai wani business ko saboda yara. Ki zo da yaran ki nan, ku zo tare. Kamar a UK nan, karatu fa na primary is free, secondary school is free, college ma sai dai jami'a. In yaran nan sun fara girma, there are lot of opportunities that they will enjoy because a nan wajen suke karatu. So that after certain years kun yi hustling ɗin nan together. Yanzu in okay, if you can work, in zaki iya aiki, shi in ya je karatu, ke kina nan a gida da yaran nan, bayan ya dawo ke ki je aiki, za ku dinga taimakawa juna ne. Lokacin da ni nake karatu, mai gida na aiki, ni ma na ɗan samu wani aiki, ni ma zan je in yi. Shi yake biyan kuɗin makaranta, zai biya kuɗin makaranta. Ga yanzu dai ga kuɗin makaranta, wasu da wai is no scholarship, shi kaɗai ne. Za a biya kuɗin makaranta, za a biya kuɗin gida, za a biya kuɗin abinci, ga kuɗin ruwa, ga gas, ga data, ga komai da komai dai, different kind of bills. But yanzu ke ma kina nan, sai ku taimaka wa juna. In ɗaya na day, the other one is doing night. Ko okay, in day ne, okay, an ɗan je a san yadda za a yi. A ta yin zirga-zirga da yaran nan, su ma za su yi appreciating. Kai yanzu ka bata 100,000, sai dai ɗari dubu ɗari nawa ne, but ta shigo ta ga yadda wahalar nan take yi. Kai ma ka dawo daga aiki, you support each other emotionally because there are times that one will be down because of the situation of the country. Okay, stress is real a nan wajen. Ga abubuwan nan na nan, but you are stressed, you are mentally stressed. Shi ya dawo dai is stressed, ya ga uwar gida, eh, ya ganki kin sha kamshi, kin sha turare. Ga yaran nan sun yi kyau. Abba, sannu da zuwa, Abba, sannu da zuwa, Abba, welcome. A'a, lale marhaba mai gida. Ya dawo ko yaya, ko ya je aikin warehouse ne. Kin nan kin kula da abun naki. Amma dai kawai sai dai a waya, ya aiki yau, lafiya kalau. Baki sani dai in wata na nan tana damun oga, ana kawo masa wani chocolate, ana bashi wani abinci. Eh, friends ne. Kina nan kina wasa. Hajiya, kar ki yi wasa fa. Hadiza na gaya miki kar ki yi wasa, kar ki yadda. Ki je ki duba terms and conditions, ki je ki duba criterias ɗin nan and what to do and not to do in zai shigo UK. Ke ma ki je government.gov.uk, ki je ki duba What are these? Okay, this person coming here, can he come with his dependent? If it's yes, ki gaya masa, a'a, a mai gida, ni ma ina so dai mu ɗan je, ba komai. Ya ce eh, kin shiga za ki dawo, eh, ba komai. Ke ma kin shiga ki san yadda za ki. Eh, ko ba haka ba ne ba? Mata, da Allah ku tura wa mutanen namu ɗin nan, ko ku tura musu bidiyon nan. Eh, kar ku manta ku danna like, ku yi commenting, kuma ku yi sharing. Ku gaya mun ya kuka ji da bidiyon ɗin nan. Eh, assalamu alaikum. Hajiya, wallahi kar ki yarda. Eh, kar ki yarda. Ku shigo tare, dan Allah ku shigo tare, because many homes ɗin nan are broken. Yawanci dai sai ki ga dai da akwai temptations, zan gaya miki temptations na nan is real. Kun gane? Da akwai mata ma a nan wajen. Da akwai Turawa ɗin nan, wallahi in gaya muku, suna son mazajen mu baƙaƙe ɗin nan, wallahi suna son su sosai. Ku duba TikTok, za ku ga yadda suke collabo tare da su. Wasu ma za su gaya maka wai suna da gida, suna da gida, suna da komai da komai, they are independent. Kawai zo ka je, shi ɗin kawai ya aure su ne. They just want to marry a black man. Wasu sai su ce wai no, we want the mixed race. Suna son dai, suna son baƙi, suna son baƙaƙen mazajen nan. Ga muscle, ga tsafta, eh, ga addini. Kuma ga shi nan dai ke kina nan, kina nan sai ki zauna a can Maidile, ki ce za ki zauna a wajen nan. Wallahi Hajiya, in ya fara haɗa kaya, ke ma ki haɗa kayan ki, ki masa kuka. Eh, ki masa kuka. Ki ce wai ya taimaka, ku bi shi, ki bi abin naki, ku shigo tare. Hajiya, ki shigo tare. Yes. Haɗuwa na alkhairi insha Allah. Taku ce Hadiza. Assalamu alaikum.